أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي، وأعدلي به لساني، واشرح به صدري، واستعمل به جسدي، بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مدة تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمل لساني بذكرك، وقلبي بخشيتك، وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. وقال صلى الله عليه وسلم: إن رجب شهر الله، وشعبان شهري، ورمضان شهر أمتي. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Rajab watan Allah ne, sannan watan Sha'aban ma'ana shi kuma wata na ne, Ramadan kuma watan al'ummata ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraja Abu Muhammad al-Kilal fi fadail Rajab an Ibn Abbas radiyallahu anhu annahu qala: sawmu awwal yawm min Rajab kaffara da salasa sinina, wasani kaffara da sanatayn, wasalisu kaffara da sanatin, summa kulli yawmin kaffara shahran, kama fi Jami'u Sayyir. To shi ne kasance wannan Muhammad Kilal ya fitar da shi a cikin ma'ana falala da ya na watan Rajab. Sannan daga Abdullahi bin Abbas ya ce ma'ana azumi na farkon Rajab kafara ce ma'ana na shekara. Sannan kuma azumi kai guda biyu a cikin Rajab shi kuma kafara ne na shekara 2. Azumi guda uku a cikin Rajab shi kuma kafara ne na shekara ɗaya. Sannan kuma mutum ya zaɓo wasu ranaku kulle ya dinga yi, shi kuma kafara ce ta watan gaba ɗaya. Kama fi Jami'i Sagir, kamar yadda zuwa cikin littafin Jami'i Sagir, littafin Shek Imamu Suyuti, ma'ana Imamu Suyuti babban malamin nan. Idan mutum ya duba a cikin Faidul Qadir, sharhin ma'ana Jami'i Sagir, zai ga wannan hadisi. Qala Abu Hurairah radiyallahu anhu qala annahu sallallahu alaihi wasallam lam yasu ba'da Ramadan illa Rajab wa Sha'ban. Abu Hurairah ce a cikin watan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware ma'ana banda Ramadan, idan Rajab ya zo Annabi yana yin azumi a ciki, haka kuma Sha'aban yana yin azumi banda Ramadan. Wato watannin saboda girman darajar su da girman su a wajen Allah subhanahu wataala, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan. Wa akhraj al-Bukhari wa Muslim, Imam Bukhari ya fitar da hadisin ma, Imam Muslim shi ma ya fitar da hadisin a cikin littafinsa, annahu qala sallallahu alaihi wasallam: inna fil jannati naharan, a cikin aljanna akwai wata korama, yuqal lahu Rajab, ana ce mata Rajab, ashadu bayadan bil laban wa ahla min al asal. Ita wannan korama ma'ana ruwanta farin ruwan ma'ana ya fi nono fari, sannan kuma daɗin ƙoramar, sannan shi ma daɗin ƙoramar shi ma ya fi zuma daɗi. Man sama yawman min Rajab, wanda ya azumi ma'ana a cikin watan Rajab, saqawullahu min zalika nahar, Allah ta'ala zai shayar da shi daga wannan ƙorama. Ma'ana wannan saboda falalan Allah da rahamarsa, Allah ta'ala zai shayar da shi wannan ƙorama. Wa min ta'azimihi lahu innal quddamul ka'abati yabtahuna babal ka'abati fi hadha shahr kullahu. Yana daga cikin girma wannan wata na Rajab, ma'ana hadiman da suke a Ka'aba, waɗanda makullan Ka'aba ke hannunsu, suna buɗe ƙofar Ka'aba fi hadha shahr, a wannan wata na Rajab gaba ɗaya, kullum, duk watan gaba ɗaya, ma'ana duk sanda kai zaka samu ƙofa a buɗe, ba sa kullewa. Wa fi sa'ir ashhur, a sauran kuma watanni, la yaftahuna illa yawmal isnain, ba sa buɗewa sai ranar Litinin, Wal khamis, ranar Alhamis. Saboda masu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu yin azumin za su zo nan, ma'ana su sha ruwa, shi yasa su suke buɗe wannan. Wa yaquluna, sai hudamul Ka'aba suka ce ashar wannan watan abin da sa ba ma buɗewa, ma'ana shaharin lahi ne, wata ne na Ubangiji. Domin wal baiti, wannan ɗaki na Ka'aba, baitul lahi, ɗakin Allah ne. Wal ibadu, so bayan da suke zuwa suke shiga, ibadullahi, bayan Allah ne. Sai suka ce fala yamna'u ibadullahi min baitillah, ba da za a mahana bayan Allah shiga ɗakin Allah fi hadha shahari lahi Rajab, domin wannan watan Rajab din watan Allah ne. Sai suke magana cewa to tunda wannan wata na Allah ne ko bayan na Allah ne, bari mu riƙa buɗe wannan wuri a duk ma'ana watan Rajab, mu buɗe gaba ɗaya, ko da shi ka zo zaka iya samun ka shiga. Ruwaya an Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu qala idza madha sulusul layli min Rajab fi awwal juma'atin la tabqa mala'ikatun fis samawati wal ard illa wa yajtami'una fil Ka'aba fa yanzuru Allahu lahum wa yaqulu ya mala'ikati faf'alu ma shi'tum, fa yaqulu rabbana hajatuna an taqbil man sama Rajab, fa yaqulu Allah ta'ala qad gabatu lahum. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ma'ana a watan Rajab ya zo, idan sulusul akhir na ƙarshe ɗin nan, ma'ana a watan Rajab a farkon ma'ana Juma'a, to babu wani mala'ika da zai kasance a cikin sammai ko ƙasai illa wa jamtuna fil hawl ka face mala'iku sun haɗu a Ka'aba. Fa yanzu Allahu lahum, sai Allah ya musu ya dube su ya ce menene buƙatar ku ya mala'iku? Sai Allah ya ce ku roki abin da kuke so. Ya ce ya Ubangiji, muna so ne kai ma waɗanda suke azumi a wannan wata naka, ma'ana kai musu gafara. Sai Allah ta'ala ce haƙiƙa na gafarta musu, ba don kuma saboda wannan wata na Rajab, domin su mala'iku su ne suke nema mana gafara wajen Allah. Wa ana Aisha radiyallahu anha qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu nasi jiyawun yawmal qiyamati illa al-anbiya wa ahlihim wa sa'im Rajab wa Sha'ban wa Ramadan fa innahum shaba'u la ju'a lahum wa la adasha. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce kowane mutane, dukkan mutane ma'ana masu jin yunwa ne ranar tashin alƙiyama. Mutane su zo ana jin yunwa, waɗanda ba sa cikin yunwa sai dai annabawa da iyalansu, wasa'im Rajab, sannan kuma da masu yin azumin wata Rajab, wa Sha'aban, da masu yin wata azumi a cikin wata Sha'aban, wa Ramadan, da kuma masu azumin Ramadan, wanda suke azumi na nafila a cikin Rajab, sannan kuma suke a cikin Sha'aban, sannan kuma suke Ramadan. To su ne zai zama fa inna shaba'u la ju'a lahum wala dasha. Su ma kamar da annabawa su da iyalansu babu yunwa a tare da su, babu kishi, to su ma za su zo ba yunwa ba kishi. Za mu tsaya nan, mun gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu iko muka dan faɗi wani abu daga cikin fallar Rajab. Sannan ko idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu Ramadan, shi ma kafin Ramadan ɗin wannan malami ya bayani a cikin tafsirin nasa, ma'ana a cikin ƙasa ya ayyuhal ladzina amanu kutuba alaikum siyamu kama kutuba allazina min qablikum Allah kutabu. Saboda haka ya yi magana falala na azumi Ramadan, shi ma insha Allah za mu yi bayani a cikin fallan Ramadan ɗin, sannan kuma da wasu abubuwa da Imam Suyuti ya kawo mana kan fallan Ramadan. Sannan kuma za mu yi magana kan fallan Lailatul Qadri idan Allah ta'ala ya kai mu, ma'ana ya yi bayani ya kawo hadisai ma'ana a ƙasan ma'ana inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Saboda haka za mu yi bayani a cikin insha Allah subhanahu ta'ala. Allah ya dada mu, ya sanya mu daga cikin bayansa da du albarkacin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya umarce mu ya samu daga cikin bayansa wanda za mu yi wannan azumi, tunda ba na falla ba ne sai wanda ya sa kansa. Duk wanda ya yi ya sa kansa, shi ma Allah ta'ala zai ba shi wannan a cikin fallarsa. Sannan kuma ka yadda ka ba mu ikon azumin watan Ramadan, shi ma albarkacin sallam cikin lafiya da ƙoshin lafiya da komai da komai, albarkacin na Rasulullah sallam. Ka samu daga cikin bayanka yaddaddu, ka samu daga cikin bayanka wanda suke intattu a wannan wata, albarkacin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yarda da mu, ya raya harshen da salati ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Allah mu gode ma.